Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga sama da 30 yayin da suka kai wasu hari ta sama a Kaduna. A daidai lokacin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane 10 a rana guda. Al'ummar wasu ƙauyuka sun koka a bisa yadda gwamnatin Kano ke ƙoƙarin ƙwace musu gonaki da suke noma abincin da suke ci a kowace shekara. Kwalejin Shari'a a jihar Kano sashen koyar da aikin jarida sun cika shekaru 10 da farawa, yayin da suka bayar da lambar yabo ga wasu fitattun mutane. Mayakan Boko Haram sun hallaka mayaƙan ISWAP sama da 40 a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a arewa maso gabashin Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 28 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga fiye da 30 a wasu hari wato ta sama da suka kai musu a Kaduna. Hakan na kunshe a wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta hallaka 'yan bindigan ne a tsakanin Sarkin Fawa, hanyar da ta haɗa tsakanin Kaduna da jihar Neja. A cewar sanarwar da rundunar sojin ta fitar, ta ce sun samu bayanai akan 'yan bindigan waɗanda suke kan babura kuma suna kan hanyar su ta zuwa Sarkin Fawa daga garin Akibu. Rundunar ta ce ta yi amfani da jiragen yaƙi wajen hallaka 'yan bindigan da suka haura 40. Sannan an ga gawar wato an ga bindigu ƙirar AK-47 guda 14 da kuma baburan hawa guda 17, sai kuma gawar waɗanda ake kyau da zaton 'yan bindigan ne guda 34. Harin da jami'an sojan suka kai ya zo ne ranar Laraba yayin da ake jimami akan mummunan harin da 'yan bindiga suka kai hanyar jirgin ƙasa wanda ta tashi daga Kaduna zuwa Abuja, wanda hakan ya yi sillar rayukan mutane da dama. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane 8 a Zaria ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun shiga ƙofar Gayan a garin Zaria, sannan suka yi garkuwa da wani ma'aikacin hukumar hana fasa ƙwauri da ɗansa, sannan kuma wasu mutane 8. Harin 'yan bindigan ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na ranar Laraba wayewar yau Alhamis. Mai garin ƙofar Gayan Muhammad Nazifi ya tabbatar da cewar 'yan bindigan sun yi garkuwa da mutanen a daren jiya Laraba. Ya ce akwai wasu mutane 4 da aka yi garkuwa da su, sai dai daga bisani sun dawo gida bayan sun kuɓuta daga hannun 'yan bindigan. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan da suka shiga garin su 8 ne, sannan sun shiga garin ne a ƙafa, kowanne ɗauke da makami. Sai dai ya yi zargin 'yan bindigan sun shiga garin ne da nufin ɗauke jami'in hukumar hana fasakori wanda suka tafi har da ɗansa. Hukumomin tsaro a Kaduna ba su ce komai a dangane da harin da 'yan bindiga suka kai ba. Al'ummar unguwar Juya a ƙaramar hukumar Gezawa a Kano sun koka akan yadda gwamnati take ƙoƙarin tsaga gonakinsu da nufin samar da gidaje. Mutanen sun bayyana wa mujallar Matashiya cewar sun wayi gari tare da samun wata mota ta fara share gonakin nasu. Ga wannan rahoto.
Wasu mutane ne suka zo za su ƙwace mana gonaki. Su ba saya suka yi ba, su ba wani komai suka yi ba, sun zo kawai suna ɓarje mana gonaki kawai.
A tare a kashe mu gabaki ɗaya shine mafi alheri. Saboda haka ni ban yadda ba gona ta.
Saboda wannan gonakai su muke ci, su muke dan noma mu samu abincin da za mu ci. Yau mu wayi gari a ce an karɓe. Kaga ba mu san inda za mu sa kanmu ba.
Garin Juya kenan Da ke ƙaramar hukumar Gezawa a Kano, wanda suka wayi gari da wani al'amari mai kama da ƙarfa-ƙarfa. Mutanen waɗannan ƙauyuka da ke ƙarƙashin garin Juya a ƙaramar hukumar Gezawa sun ce sun wayi gari da ganin wata motar aiki ta fara share gonakinsu ba tare da sani ko neman izininsu ba. Gonaki ne sama da 4,000 waɗanda miliyoyin mutane ke amfana a ciki, sai dai aka wayi gari rana tsaka aka fara aikin share gonakin nasu. Jama'ar ƙauyukan sun bayyana wa mujallar Matashiya cewar wannan aiki koma baya ne a gare su, domin za a raba su da hanyar da suke noma abincin da suke ci kuma ba tare da sanin halin da za su shiga ba a nan gaba. Ga wasu daga cikin mutanen ƙauyukan waɗanda muka samu zantawa da su a kan lamarin.
Wato wasu mutane ne suka zo za su ƙwace mana gonaki. Gonakin nan shi muke noma muke ɗan samun abinci. Amma kuma sannan sun zo za su ƙwace mana. Su ba siya suka yi ba, su ba wani komai suka yi ba, sun zo kawai suna ɓarje mana gonaki kawai.
To ba wata masaniya da kuka samu kai?
Ba wata masaniya da muka samu. Ma an tuntuɓi ciyama ya ce ba shi da labarin wannan. An tambayi hakimi ya ce ba shi da labari. Kuma sannan kuma masu garin sun ce ba su da labari. Tai mana adalci ta dube mu ɗan gunnan da muke noma muke samun abinci. Kuma gashi kansa shugaban ƙasa ya ce a koma gona. Yanzu an ƙwace mana, ina za mu je gonar?
To wayansu mutane suna zuwa kuma suna cewa za su karɓe mana gonakai. To sai dai wannan saboda wannan al'amuran in aka ce an karɓe mana wannan gonakai, ina za mu sa kanmu? Saboda wannan gonakai su muke ci, su muke ɗan noma mu samu abincin da za mu ci. Yau mu wayi gari a ce an karɓe, kaga ba mu san inda za mu sa kanmu ba.
Wanda ma suke noman wani wallahi hatsinsa baya ma wata 2 ya cinye shi. Bayan haka ɗin da aka ce a koma gona. Na farko ɗin yanzu wani gonarsa ba ta fi kunya 30 ba an zo an ƙwace kuma da ita dogara. Akwai mai kunya, akwai wanda ke idan aka ce gonar an karɓe wallahi talawar sai ya faɗi ya mutu. Mu abin da muke buƙata, mun san wani gwamnati mai adalci ta duba mu da idan rahama. Wannan abu gaskiya mu san zalunci ne. Da mu san mai girma gwamna ba zai turo a zo a tauya talaka haƙƙinsa ba. Domin mun san shi mai girma gwamna kadimin islamu ne, kuma yana ƙaunar talaka 100%. Ba mu san wasu ƴan baranda ne maƙiya Allah azzalumai suka zo su goga masa kashin kaji, domin idan Allah ya kai mutum ta gaba ko wani tsayar a kira ɓarsa.
An ebe gonakan kuma an zo har jikin gari ana mana kafa kafan cewa za a barje wannan guri. Kaga wannan guri ana abu bai amfani. Wallahi mu san abin da su ba. Kawai dai waɗansu suna jin 'yan kasuwa ne masu neman buƙatar kansu, shi sa suke turo wakilansu su inga siya, ana tura kuɗin suna biyan mutane abin da suka ga dama, kuma suke la'akari cewa gwamnati ta turo su.
Mu kuma yanzu yaranmu da manyanmu, ko mutum yana sauraron rediyo ko a wannan lungu yake, inda yana sauraron rediyo yana jin irin halin da ake ciki yanzu. Yara ga su saboda rashin abinci, saboda rashin wadatar abin hannu, sun koma sace-sace, sun koma ɗauke-ɗauke, haura katanga. To yanzu mu idan an zo an ƙwace mana wannan guri, ina kaga masifa tare da faruwa. Ka ci da safe, ka kai har magariba, wani ma sai gobe. Kuma ban aka yi wannan, kaga na gobe ma ba za a yi wannan ba. Kuma mun tabbatar wannan Khadimul Islam mutum ne mai imani, shine ma yasa aka sa masa Khadimul Islam. Ka gani, mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai zama da malamai, mai sanin haƙƙin mutum.
A halin yanzu gona ta bakwai a ciki, bayan da kunyar da zan noma daidai da guda ɗaya. A ƙarƙashi na ina da yara da mata sun kai mutum 50. To kai ni za a yi ko ya za a yi mun a ƙasar nan? To saboda haka ni a gaskiya ga tsari na ban yadda ba. Idan kuma an mun dole ba yanda zan yi.
Ƙasa ba aikin yi yanzu ma halin da ake ciki ta'addanci ya yawa, balantana a karɓe wannan gonaki, kuma gonakin nan daman kaɗan kaɗan ne ga su nan. Saboda haka a duba mu da idan rama ban mana gonakinmu.
Sai ma'aikata magani suna karce mana gonaki, babu gaira babu dalili, ba wanda aka bai kwandala, ba wanda aka ce za a baiwa sisi.
Don duk wannan abin da ake yi da sanin waɗannan shugabannin namu, bara mamunan da muke da su da sanin su, su suka ɗaure gindi a zo a jefa mu a wani ne daban.
Ganin cewar mutanen sun bayyana mana cewar ba su da masaniya akan shirin da aka yi na share gonakin nasu, hakan ya sa muka tuntuɓi dagacin garin Juya, Alhaji Sani Yusuf Juya, wanda ya ce tabbas suna sanar da aikin da gwamnati za ta yi a garin, kuma sun sanar da mutanen garin akan shirin da gwamnati ta yi tun tsawon lokaci.
An sanar da mu kuma mun sanar da su. Duk wani mutum da yake ba sanar da shi ba, wannan ya zo da wani magana shi ta daban. Abin da za a yi a wajen an gaya ma layout ne za a yi a gurin, ba wani abu za a yi, layout za a yi. Fulotai ne za a auna su layout, kamar da na gaya ma farko. Kuma da tsarin ike 50-50 suke da masu gona, ba wai ƙwace ake ko a hana mutum komai ba, a 50-50 duk abin da gonar ka sai za su baka rabi, za su baka certificate na state akan kowanne guda ɗaya. Sai rabi ne ma za a baka certificate na rabi.
To amma mutanen yankin sun ce ba sa buƙatar wannan aiki da gwamnati ke ƙoƙarin yi domin ganin Domin an yi musu a baya da nufin cewar za a ba su kashi 50 na abin da suke da shi bayan an samar da filaye awon gwamnati, amma shiru kake ji suka yi babun baɗilahu.
Abincin da kake noma ma baya isa ka, sai ka haɗa da awo. Balle a zo a ce an ƙwace maka gona gabaki ɗaya saboda Allah. A tare a kashe mu gabaki ɗaya shine mafi alheri. Saboda haka ni ban yadda ba, gona ta guda bakwai a ciki. Saboda haka ba inda zan ci abinci. Dole ma mutum ya haɗi zuciya ma in mutu ya fi sauƙi. Ko kuma su zo da bindiga gabaki ɗaya in suka harbe mu, to yake nan mun dogara ga Allah. Tunda dai ba so suke mu ci gaba ba.
Kamar da Allah ya taimake su, mu ma su taimaka mana, su bar mana wannan guri da muke cin abinci.
Jama'ar waɗannan gari dai sun roƙi gwamnati da cewar da ta saurara tare da karkatar da wannan aiki zuwa wani waje na daban, domin su kam noma abin da za su ci ya fiye musu alheri akan samar da birni da ake shirin yi a yankin su. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Kuna da damar sanar da mu halin da kuke ciki ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Makarantar Nana Khadija Islamiyya a Kano ta gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma tare da rufe karatu duba ga gabatowar watan azumin Ramadan. Shugabar makarantar Malama Fatima Nabulsi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah, ta ce ana gudanar da saukar ne tare da yin addu'o'i da kuma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin neman biyan buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce a wannan lokaci da ake tsaka da fuskantar matsalolin tsaro, wajibi ne jama'a su tashi tsaye domin neman gafarar Allah da kuma kyautatawa mabukata tare da komawa ga Allah yadda za a samu sauƙin rayuwa.
Allah baya jarraba mutane ya canja su wata musiba, sai su canja da kansu. Kafin Allah ya taba mu, mu muka fara taba Allah. Shi yasa iban mu da wannan musibin, amma yanzu muka dawo mu daina ganin ko wani shugaban kasa ko wani chairman ko wani gwamna, duk ba za su yi wani musiba kansu za su iya. Mu tsaya mu gani gurin Allah, mu ga Allah bai mana ba, mu sa tausayin junan mu mu gani. Yanzu ba Ramadan ne zai kama ba, wani yana da abinci aji ya fi ƙarfin sa, makocinsa ba shi da abin da zai ci, ba zai yi ba. Dan uwansa cikin wani hali ba zai taimake shi ba. Yana da suturu su mai wani ya'yan sa su waye ganin sallah ba su da ka, ba zai tausaya musu ba. Sai a magana cewa ai kai kowa fa haƙuri ke rayuwa, sun samu faka. Wani yanzu ma Allah yake ba shi wadata, amma zai fake da halin da ake ciki. Ta ya zai Allah Ubangiji madaukin sarki yana cewa in shakartu la azdanakum wala in kafarta inna azabi la shadid. Sadaqallahu alazim. In kun gode min zan kara muku. Muna gode wa Allah. Wane ya je gam da lafiya, zaka miƙe dukkan jikinka kana motsa su. Da ka tashi ka gode Allah lafiya da ya baka, jinka da gani ya dawo, ka shiga ban daki ka tsala fitsarin ka san ranka kana nishadi, amma baka tuna cewa ba wannan abin Allah bai sa sai an ji an cire maka ba, Allah yi maka. Da me muka gode Ubangiji? Daga ni hakku har mai sauraron mu har mai kallon mu. Sai mu tuna da kanmu, muna yi Allah zai mana. Wallahi wallahi musibar Najeriya da ake gani, wallahi muka koma ga Allah, daga kan mudun abinci muka canja, da kalaman mu wallahi ta canja.
Malama ta Sallah ta ja hankalin jama'a da su yi amfani da wannan lokaci na azumin watan Ramadan domin ruɓanya ibada yadda za a ci gaba da samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Taron saukar da aka yi da addu'o'i ya samu halartar wasu daga cikin malamai da kuma ɗalibai na sauran rassan makarantun da ke ƙananan hukumomi a Kano. Sannan za a buɗe tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda aka saba gabatarwa a kowane watan azumin Ramadan.
Kwalejin Shari'a a jihar Kano, wato Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, ta yi bikin cika shekaru 10 da fara karantar da aikin jarida. Shugaban makarantar, Farfesa Balaraba Jakada, ya ce tsawon lokacin da aka ɗauka ana karantar da aikin jarida a makarantar, suna ci gaba da faɗaɗa tunanin yadda za a bunƙasa ɓangaren ganin yadda ake samun ci gaba.
Saboda muna son nan gaba kaɗan mu fara gudanar da diploma, cikakkiyar diploma ta ilimi, kuma nan gaba kaɗan ma idan Allah ya sa mun zama wato ainihin cikakkiyar kwaleji wadda muke saka rai nan ba da daɗewa ba za mu zama, to ainihin za mu fara kuma ba da digiri duka a ɓangararruka wato ainihin na harkar koyon aikin jarida.
Taron bikin da aka yi an karrama mutane daban-daban tare da baiwa wasu daga cikin shaidar zama cikakkun 'yan jarida. Daga ciki kuwa akwai Dauda Kahutu Rarara da kuma Aminu Ladan Abubakar wato Ala, sai Dr. Ashir Tukur Inuwa. Bayan basu wannan lambar yabo, mun tattauna da su, ga kuma abin da suka ce a dangane da karramawar da aka yi musu.
Wannan makaranta za ta haɗa kafaɗa ko kuma tana haɗa kafaɗa kafaɗa da masu fasaha da masu ilimi. To mu kuma muna ɗaya daga cikin waɗannan mutane, kuma za mu ci gaba da bada gudunmawa daidai gwargwado duk yadda ya kamata mu bayar insha Allah.
To kuma Alan ba dakta bane. To me aka kenan? Da bai yi kirkira ba ina wani nazari? Sai fa na yi kirkira ake nazarin. To kaga wanda ya kirkira shine farko. To kuma amma sai a ba wannan dakta kuma wannan a dinga kallon shi sheke. To yanzu aka fara martaba ilimi daga usulubinsa.
Wannan kirawo mai fasaha a girmama shi akan irin abubuwan da yake gabatarwa na wayar da kan al'umma da kuma nuna wato abubuwa na alkhairi da kuma nazartar abubuwan da za a yi domin a guje su. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka wa shi provost da alkhairi.
Ai da ganin fuskata zaka gane gaskiya abun farin ciki ne, saboda za ga wanda gaskiya a shekara 10 nan sai fa a yau na gaishe. Na biyu, abin da ya ƙara burge ni shine wato mutanen da suka halarta, waɗanda suka haɗa da shugabanni da kuma fitattun mutane da suka haɗa da mawaƙa kamar irin su Rara Sa'ala da sauran mutanen da aka zo wannan gurin kuma suka ba da gudunmawa domin bunƙasa wannan tsari tare da samar da babban ɗakin wato karatu wa koyarwa, wato kamar studio.
Shugaban sashen tuntuɓa da koyar da aikin jarida, Ali Tamasi Mu'azu, ya bayyana cewar akwai shirin samar da ɗakin samun horo na aikin rediyo da kuma na talabiji a cikin makarantar, wanda za a fara aikin ba da jimawa ba.
Alhamdulillah, hukumar makaranta ta sa wannan program ɗin daga cikin jerin programs da take fatan za a fara digiri a cikinsu. Sannan wanda muke neman sahalewar gwamnatin jiha. Sannan daga ɓangaren hukumar makaranta mun ba daga tafarin fili wanda yake 100 by 100 feet, wato kafa 100 da kafa 100, wanda za a gina wannan cibiya ta koyon aikin jarida. Su kuma waɗanda suka halarta da sauran mutane waɗanda suka saba yi wa al'umma hidima su ba da gudunmawarsu, mu gama haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu gina wannan laboratories da kuma santa ta aikin jarida gabaki ɗaya.
Malamai a ɓangaren koyar da aikin jarida sun tabbatar da cewar za su ƙara zagi damtse domin tabbatar da cewar makarantar ta ci gaba da yaye ɗalibai waɗanda suka samu ƙwarewa da horo a ɓangaren.
Gaskiya farin ciki na yau ba zai misaltu ba. Duba da babban burin mutum shine a ce ka raini 'ya'yanka sun girma sun zama mutane sun mallaki hankalin kansu, kuma ka zo ka same su lafiya yadda kake ainihin buƙata. To irin wayannan yanzu godiyar ma da za mu yi wa Allah shine daga cikin duk irin ɗaliban da muka yaye akwai wayanda yau gashi ana wannan taron Allah ya karɓi wasu daga cikinsu.
Yanda program ɗin yake da farko yanzu ba haka yake ba, domin an samu ci gaba musamman ta ƙarin waɗansu kwasa-kwasai waɗanda aka shigo da su saboda abin da ya zo na zamani, wato na intanet. To akwai kwasa-kwasan da aka shigo da su domin a ƙara inganta wannan program.
So alhamdulillah, mutane daban-daban kowa ya zo, kowane state za a ga cewa wakilansu sun zo kuma an halarci wannan taron. Abu yayi mutane kuma hakika alhamdulillah sun ba da gudunmuwa yadda ya kamata.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka sami horo a wannan ɓangare sun bayyana jin daɗinsu a dangane da cika shekaru 10 da aka fara wannan karatu.
Suna ba da gudunmawa a cikin al'umma ko kuma ɓangaren a harkan jarida ko kuma ɓangaren communication dai haka da sauran taimakawa al'umma.
Kowa na cikin farin ciki kuma an sada zumunci tsakanin juna. Ina fatan kuma Allah ya kai mu taro tunda sallah ta to akwai kuma taro wanda yake na shekara-shekara. Ina fatan kuma Allah ya sa mutane da yawa su halarci wannan.
Babu komai, an haɗu da mutane da yawa waɗanda aka daɗe ba a haɗu da su ba, an gaisa.
Abin da nake so in ce, ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan rana da ya nuna mana na cikar shekarar mu 10 da kafa wannan fanni na karatun jarida.
Sakamakon yadda na ga an yi taro, kuma taro ya cika, al'umma sun cika, mutanen ma da ba a taɓa tunani ba sun zo wannan taro mai albarka. Sannan kuma babban abin da ya sa na farin ciki a wannan taro shine ba zai wuce irin yanda na ga abokanan karatu na wanda muka daɗe ba mu haɗu da su ba.
Taron ya samu halartar mutane daban-daban. Daga ciki kuwa akwai wakilci daga hukumar kula da manyan makarantu na jihar Kano da kuma sauran sanannu da attajirai a jihar Kano. Mutane 45 daga cikin mayaƙan ISWAP ne suka rasa rayukansu yayin da mayaƙan Boko Haram suka farmake su a arewa maso gabashin iyaka da ƙasar Chadi. Harin da mayaƙan Boko Haram suka kai musu ya faru ne a ranar 28 ga watan Maris ɗin da muke ciki bisa jagorancin Muhammad Ari. Wanda ya jagoranci kai harin kwamandan Boko Haram ne a yankin Yauma Wango da Ngama a ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. Wani mai sharhi akan al'amuran tsaro a yankin ya tabbatarwa da jaridar Leadership cewar hakan ya samu wani faifan bidiyo na tsawon mintuna 4 wanda aka hango mayaƙan ISWAP na binne 'yan uwansu. Sannan akwai wani bidiyo da aka hango mayaƙan Boko Haram sun jera mayaƙan ISWAP bayan rufe fuskokinsu da jan kyalle sannan suka harbe su. An fara takun saƙa tsakanin mayaƙan Boko Haram da na ISWAP bayan da manufa da ra'ayi ya bambanta, wanda hakan ya sa aka yi silar mutuwar tsohon shugaban Boko Haram Abubakar Shekau. Masu kallon mu da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad, Amina Tahir, Muhammad Riskwa, sai Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.